Izawiyak zanawiya kama lisaniyak wawaziwa baba kama niyak labana basuma kama fiyaniyak ya kama izawiyak zanawiyak kina mara finawiyak izawiyak zanawiya kama lisaniyak wawaziwa baba kama niyak.
Ina kwana, barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Wow! Kamar yadda kuka gani, kamar yadda na nuna muku ɗin nan, albishiri ta musamman gare ku ma'abota bidiyoyinmu na barkwancin Ɗan Sholi. Wannan sallar ana ta cewa ba zan yi wasan sallah ba ne, a'a ba zan je wani guri ba ne, ba zan yi sallah show ba ne. To mun zo muku da abu na musamman. A wannan sallar na sa gasa wadda mutum zai iya cin aƙalla dalan Amurka dala 20, dala 20 US dollars. Abin da za ka yi shine, ko da da 'yar wayarka, za ka yi bidiyo na wankan sallah da ka yi, kayan sallah da ka sa, ka ci ado ko kin ci ado, ki wanka, muga salon tafiyanki, muga salon wankanki tare da waƙar mu ta Izawiyak a ƙasa. Izawiyak kamar yadda kuka ga nayi. Sannan kuma za mu saki waƙar yau ɗin nan a kan YouTube ɗinmu idan ba ku da shi, waƙar Izawiyak na Ɗan Sholi. Iya inda ake cewa Izawiyak daga wannan gurin kamar yadda kuka ga nayi. Abin da za ka yi kuma idan ka yi wannan bidiyon, first of all, idan kuna TikTok, ku je ku yi following Ɗan Sholi. Ku yi following Ɗan Sholi a TikTok, sai ku ɗaura bidiyon a TikTok naku, ku yi tagging Izawiyak Sallah Challenge. Izawiyak Sallah Challenge, that is #Izawiyak #SallahChallenge. Idan kuka yi wannan, sai ku mentioning sunan Ɗan Sholi, @DanSholi a bidiyon ku. Bayan ka ɗora bidiyon a TikTok naka, ka sa hashtag na Izawiyak Ɗan Sholi Sallah Challenge, sai kuma kai mentioning Ɗan Sholi, sako zai iso mana cewa wane kaza ya mentioning ɗinmu. Za mu je mu ga bidiyon, mu da kanmu kuma za mu sauke bidiyon ka mu sa a page namu na TikTok da mu yi mentioning ɗinka. Daga nan za mu ga adadin mutanen da za su yi watching, za su viewing, za su kalla, za su kuma yi liking. Based on mutanen da suka yi liking, yawan mutanen da suka kalla, yawan mutanen da suka yi liking, shine mutum zai ci gasa. Wanda ya fi samun likers da kuma wanda ya fi samun views, za mu ɗora shi akan TikTok namu. Duk wanda ya turo mana, idan ma baka TikTok, ka je ka buɗe, don this is the first time, wannan ne karo na farko da muka fara sa gasa a TikTok, kuma za ta fashe. Ba yau ne na farko ba, a yau ne na farko, amma ba shine na ƙarshe ba. So I wish you best of luck. Ina muku fatan nasara. Wannan serious gasa ne, za ka iya cin dalan Amurka dala 20. Kar ku manta, dalan Amurka dala 20, ko dala ta tashi ko ta sauka, da zarar lokacin da ya yi bayan sallah da sati ɗaya, ya bayan sallah da sati ɗaya, bayan sallah da kwana 10, bayan sallah da kwana 10 za mu faɗi sakamako, kuma za mu ba mu wanda ya ci kyautarsa. Kar ku manta, Izawiyak, kamar dai yadda kuka ga na yi. Dalilin da ya sa muka zaɓi dala Amurka ita ce, ko da mutum ba a Najeriya yake ba, ba za mu ce naira ba, ko da ba a Najeriya muke ba, to sai kai comparing da kuɗin ƙasar ku daga $20, dala 20 na Amurka, kai comparing da kuɗin ƙasar ku ko a Niger, musamman gayuna na Niger, I like you guys, da irin gayun Borno, Cote d'Ivoire, Benin, Ghana, gaba ɗaya. Wannan dama ce ga kowa da kowa, gayu maza da mata, kawai a tantare a ci kwalliya kawai. Da ka ci kwalliyanka, kin sa kumbura kumatu, musamman kin zambaɗa a baya, gaye my guy, ka yi swagu a kafta Izawiyak. Sai abu na gaba, kasancewar ba za mu yi wasan sallah ba, babu inda za mu je mu yi wasan sallah, sai muka ga to bayan wannan challenge ɗin, bayan wannan Izawiyak challenge ɗin, bayan an yi sallah yau, an yi idi yau, washe gari za mu yi video kai tsaye, live streaming akan YouTube namu na Ɗan Sholi. Akan YouTube namu na Ɗan Sholi za mu yi video live streaming ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Ƙarfe 9 na dare Agogon Najeriya. Ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Sai ka yi comparing da na ƙasar ku. Ko kana ina ne, Afirka, Europe, Saudi Arabia, anywhere. Ƙarfe 9 agogon Najeriya za mu yi bidiyo kai tsaye a YouTube. An yi sallah yau, an yi idi yau, washe gari da daddare ƙarfe 9 za mu yi bidiyo kai tsaye, za mu yi hira da masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Ta wannan hanyar ne muke tunanin ba sai mun je gari kaza mun yi wasan sallah, gari kaza mun yi ziyara na musamman ba. Ta nan kowa za mu yi hira da shi. Kuna tura mana saƙonni akan live streaming namu, muna muku reply da baki. Bayan mun yi haka a YouTube a washe garin sallah kenan, the next day kuma, kamar yau mun yi a YouTube, washe gari kuma za mu yi shi a TikTok na Ɗan Sholi. TikTok Ɗan Sholi, shi ma za mu yi hira da mutane ƙarfe 9 na dare washe gari. That means kwana 2 na sallah kenan, za mu yi bidiyo kai tsaye a TikTok mai suna Ɗan Sholi. Kaga idan baka samu an yi hira da kai a YouTube ba, za ka je ka ga live streaming namu a TikTok insha Allah. Kar ku bari a baku labari, ku je ku yi following. Sannan kuma sanarwa na musamman, kamar yadda muka ce za mu fara yin bidiyoyin Turanci, wato Sholiman. Akwai ɓata gari wanda suka je suna buɗe channel da suna Sholiman, har ma aka je ana ɗora wasu bidiyoyinmu na Hausa. To ku sani, idan har ka je ka ga channel da sunan Sholiman kuma ka ga bidiyon Hausa a kai, ba namu ba ne. Duk inda ka ga Sholiman, mu namu har yanzu ba mu ma fara sa bidiyo a kai ba. Bidiyo ɗaya ne na tallan channel ɗin ne kawai. Kuma ba za mu taɓa ɗora bidiyon Hausa akan wannan channel ɗin ba. Bidiyon Turanci ne kuma ba mu ma fara ba. So duk inda ka ga any channel, ba namu ba ne ba. Kuma za ma mu ɗau mataki kawai dai kafin a kai ga wannan ne. Ku sani muna sanar da ku, ko da nan gaba abubuwa suna iya yi mana yawa, ba lallai ne mu yi detecting mu gano wanda ya hakan ba. Idan kuka gani, kar ma ku shiga, ba namu ba ne, ɓata gari ne da kuma piracy. Za mu yi handling wannan. Idan ma baka TikTok, ka je ka buɗe TikTok, za ta fashe sosai, saboda akwai abubuwan da ƙila a TikTok kawai ma za mu rinƙa yin su, kuma they are very funny. Za ku nishaɗantu sosai sosai. A kafta! To ai kenan.
Iza wiyak, zana wiyak kama lisani yak. Baba ziwa baba kama ni yak. Labana ba zuma kama fiya ni yak. Ya kama iza wiyak, zana wiyak kina mara fina wiyak. Iza wiyak, zana wiyak kama lisani yak. Baba ziwa baba kama ni yak.